Kitabu Shifa na karance shi kuma na ruwaice shi daga wajen mahaifina, sababin arzikina duniya da lahira, wanda a kullum nake roƙon Allah ya ƙaro min albarkatunsa, ya hore min kwaikwaita shi, Maulana Shekuna Muhammadin Nasir, Allah ya ƙara yadda gare shi, wanda shi kuma ya karanta wannan littafi kamar da yake shaida mana, ya sauke littafin Ashifa fiye da marra 40
La ilaha illallah.
A wajen nasa malamin, nasa jagoran, Shehuna Ibrahimu na Tsuguni, Allah ƙara musu yadda.
Amin.
Shehu Ibrahimu na Tsuguni ya karanci wannan littafi a hannun malaminsa ko mahaifinsa, Shehu Ahmadu. Shehu Malam Ahmadu ya karanta wannan littafi, ya riƙe shi daga hannun shehunsa Shehu Abubakar Ciromawa. Shehu Abubakar Ciromawa ya riƙa daga hannun Shehu Yunusa Ciromawa. Shehu Yunusa ya karɓa daga hannun Shehu Abubakar ɗan mai farar ƙasa na unguwar Darma, su kuma dama gashi an faɗa Ciromawa.
Na'am.
Shehu ɗan mai farar ƙasa ya karɓa a hannun shehun shehunnai, alƙalin alƙalan Kano na zamaninsa, Shehu Ibrahimu ɗan Musa Gero. Shehu Ibrahimu ɗan Musa Gero ya karɓi wannan littafi na Kitabu Shifa daga hannun jagoransa, malaminsa, Shehu Muhammadu Ba'awi, wanda ake wa laƙabi da Ba'aju. Shehu Muhammadu Ba'awi ya karanta a wajen karab da masana tekun sunnar ma'aikin Allah na lokacinsa, Shehuna Abdullahi Athiqa, wanda ya rayu a unguwar Gwale, wanda kabarinsa yake a nan a makarantar Amiru Jihi ta Ma'ahaduddini. Shehu Abdullahi Athiqa ya riƙe wannan littafi daga hannun shehun shehunnai, ƙudubin ƙudubai, ranar shirya, tekun sanin madarar sunan ma'aikin Allah kuma Mahaddaci gangaren na sunnonin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehuna Muhammadu Tunisi Albarzori Alfagigi Alkadiri Al'ash'ari Annafi'i.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Wanda asalinsa mutumin Tunis ne.
Na'am.
Ya zo sunansa Muhammadu.
Na'am.
Laƙabinsa Abdul Jabbari.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Wali Mai Kargo.
Na'am.
Wanda ya rayu a unguwar Goron Dutse.
Na'am.
Daidai wannan makabarta a yanzu shahararriya da sunansa, makabartar Wali Mai Kargo ta Goron Dutse.
Na'am. Na'am.
Wacce shine asalin wannan makabarta, kuma shi kansa gidansa ne, a nan ya zauna, a nan ya rayu, a nan ya karantar, a nan ya ilimtar, inda duk Ashifa ta fantsama a wannan nahiya ta ta yammacin Afirka daga wannan guri da a yau makabarta ce ta Shehu Mai Kargo a Goron Dutse. Daga wannan gurin Ashifa ta fita ta fantsama ta je duk inda ta je a yammacin Afirka, tun daga nan Najeriya har zuwa wajen Najeriya. Inda duk kaga Ashifa a yammacin Afirka, to daga nan wannan muhallin na Goron Dutse. Daga nan ita ce jami'a ta sunar ma'aikin Allah ta farko, wacce Shehu Muhammadu Tunisi ya assasa ta a ƙarni na 10 na hijirar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to shekara 200 kafin jihadin Shehu Usman ibn Fodi.
Na'am.
Ya shigo Kano a zamanin sarkin Kano Muhammad Isoke ɗan Abdullahi ɗan Muhammadu Rumfa.
Na'am.
Hijirar ma'aikin Allah tana ƙarni na 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hijirar miladiya tana ƙarni na 16.
Na'am.
Haka a yau kimanin shekara 500 ake magana. Ya asasa wannan katafariyar jami'a ta sunnar ma'aikin Allah, kuma kamar da na faɗa, gangaren ne shi, mahaddaci ne na hadisan ma'aikin Allah. Sahihul Bukhari a kansa yake, irin yadda Fatiha take kan dukkan ɗan musulmi, to haka Bukhari daga farkonsa zuwa ƙarshensa yake a ƙirjin Shehu Muhammadu Tunisi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba mu albarkacinsu. Daga manya-manyan ranaku da suka kwankwada da gare shi a cikin arzikinsa da albarkacinsa, su ma Allah mayar da su ranaku na sanin sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai gaggagaggan shehunnai kamar Shehuna Abdullahi Athiqa, kamar Shehu Ɗan Gauran Duma, kamar Shehu Ɗan Tubi mai garin Tamburawa, kamar Shehu Ɗan Guldumus, kamar Shehu Ibrahim Dunkunkumi, wanda ake kirari da Dunkunkumin Malami, wanda ya rayu a unguwar Ƙofar Waika, kamar kuma shi Shehu Muhammadu Ba'awi ɗin. Da shi Shehu Muhammadu Ba'awi da Shehu Ibrahim Dunkunkumin Malami almajiran Shehu Muhammadu Tunisi ne. Sun zauna tare da Shehu Abdullahi Athiqa, sun gurfana a gaban Shehu Muhammadu Tunisi, sun ɗau ilimi, sun kwankwaɗi shiriya. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren kuma almajiran shi Shehu Abdullahi Athiqa ɗin ne, da shi Shehu Muhammadu Ba'awi da Shehu Ibrahim Dunkunkumin Malami, wato sun haɗa teku biyu, sun ɗau ilimi tare da shehun nasu Shehu Abdullahi Athiqa a gaban Shehu Muhammadu Tunisi, kuma sun gurfana a gaban shi Shehu Abdullahi Athiqa ɗin, sun riƙi ilimi da shirya. Yanzu misali,
Allah gafata mala.
Kamar Abubakaranin nan.
Allah gafata mala.
Da ɗan jika da ɗan huɗu, mun yi karatu da ku a gaban Amirul Jeshi.
Allah gafata mala.
Almajiran malam ne ku.
Gaskiya ne.
Kuma kun ɗana.
Muna fitowa.
Kun taɓa a gabana.
Har yanzu ma.
In aka ga dama a iya kuma cewa almajiran wannan miskinin ne.
Har yanzu ma. Eh, mai ashwa ne, haka yake. Muna fitowa.
Amin.
Sai mu zama. Haka yake, Allah gafata mala.
Amin. To shi ya shigo da ita wannan ƙasa mai albarka.
Gaskiya ne.
Allah ya albarkanci ƙasar, ya ƙansasa ta da ƙanshin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan duk ƙauna, asari na ƙauna da muke gani a ƙasar Hausa baki ɗaya, kuma in ka ambaci ƙasar Hausa kana maganar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da ja ba, ba da jayayya ba, kowa ya sani ƙasar Kano ita ce headquarter. To duka wannan albarka ce da arzikin wannan teku ta sanar da waye manzan Allah. Wannan littafi da ya tunjim da tatacciyar madara ta bayanan girman ma'aikin Allah da bayanan halayensa, da bayanan shiryar da Allah aiko shi da ita, da kuma bayanin haƙoƙinsa, da koyar da al'umma ma ya ake ƙaunarsa, ya kuma matsayin ƙaunar tasa take a wajen halitta, wanda mai littafin ya kira shi da Ashifa fi ta'arifi bi huquqil Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da Kano ta arzuta, ta albarkantu da wannan arziki da wannan haske, ya zama tun daga wannan lokaci Kanawa aka kwaɓa su, aka rina su da rinin ko da launin ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In maulidi ya zo, kai ka ce ma'aikin Allah a birnin Kano yake. In ma ba a maulidin ake ba, kullum Kanawa kamar zaune muke tare da Sayyidina Rasulullahi. Daga salati sai ishiriniya, sai alburda, sai ku tattaro dangi, sai begen Muhammadu, sai annafatul miskiya, sai kitabu shifa. Da ka zama Kano ta arzuta da wannan babban arziki, kuma wannan arzikin na manzan Allah bai taƙaita ba sai da ya nashi hatta a fagen rayuwar duniya ta mutanen Kano, sai da Allah ya mamaye rayuwar Kanawa da albarka da arziki, ya ɓulɓulo da arziki wanda sai ka rasa ta ina Allah ya ɓuɓɓugar da shi ga Kano. A tsawon tarihin Kano ban taɓa sanin Kanawa sun tono zinari ba, ban taɓa sanin an tono azurfa ba, bare fitir. Amma kuma tun digin-digin, in dai kana maganar ƙasar Hausa, kana maganar yammacin Afirka, to kuwa ba za ka buɗi tarihi ko ambatan yammacin Afirka ba, maganarka ko tarihinka ba zai kammalu ba sai ka ɗauko uwa albarka Kano.
Haka yake.
Sai ka ambaci Kano.
Gaskiya ne.
In magana ilimi kake, sai ka ambaci Kano. In magana arziki da kasuwanci kake da hada-hada ta arziki kake magana, sai ka ambaci Kano. In magana sarauta kake, sai ka ambaci Kano. Duk wani abin arziki, wani abin alkhairi da zaka ambata ba zai cika ba in dai kana magana ba Najeriya ba ƙasar Hausa ba, yammacin Afirka baki ɗaya. To duk wannan albarka da wannan arzikin na Ashafa ne.
Gaskiya ne.
Wannan tarbiyyar da muka samu ta ƙaunar ma'aikin Allah, ta kishin ma'aikin Allah, ta ladabi a tare da ma'aikin Allah, ta ƙaunar duk abin da ya danganci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Ashafa ce ta koyar da shi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Naka Allah ya saka wa Shehu Muhammadu Tunisi da alkhairi.
Amin.
Allah ba mu albarkacinsu.
Amin.
Allah hore mana kwaikwaita su.
Amin.
Da aka mu Kanawa, tun daga kan talakawan har zuwa kan sarakin, gaba ɗayanmu Muhammadawa ne.
Gaskiya ne.
Tun da kan matalauta zuwa kan masu arzikin, gaba ɗayanmu Muhammadawa ne.
Gaskiya ne.
Da ka Ashafa, yanda a kullum ake karatun Ashafa a zaurukan malamai, in dai zaure ya isa zaure, in dai zauren malami ya cika zaure, to ana koyar da Ashafa. To haka masarautar Kano, kusan na ce maka ma ba ma duk zaurukan malamai suka rungumi littafin Ashafa kamar da fadar masarautar Kano ta rungumi littafin Ashafa ba, saboda rana ba za ta hudo ta faɗi ba a Kano tun daga wancan zamanin, tun daga zamanin sarkin Kano Ƙisoki aka assasa karatun Ashafa a masarautar Kano zuwa yau ɗin nan ba a taɓa fashin karatun Ashafa ba, sai dai in sarki baya gari. Amma muddin sarki yana nan, sai an zo an yi karatun Ashafa. Ba na raba ɗaya biyu, yau ɗin nan ma an yi karatun Ashafa a gidan sarkin Kano. To alhamdulillah, ashe duk irin sutura da albarkar da Allah zai wa Kano babu mamaki. Kuma wannan albarka ba ta taƙaita a Kano ba, ta mamaye ƙasar Hausa baki ɗaya. In ka je Katsina haka za ka tarar, in ka je Daura haka za ka tarar, in ka je Sokoto haka za ka tarar, in ka je Zaria haka za ka tarar, in ka je to duka dai da inda na ambata da inda ban ambata ɗin ba, ba inda wannan haske bai fantsama ba. Shi kuma Shehuna Muhammadu Tunisi, isnadinsa ya gangara ya tafi zuwa kan karab da masana shehun shehunnai, ɗaya daga cikin halifofin shehuna Alƙadi Iyad, Shehu Abu Ja'farin Al-Gharnati, wanda sunansa Ahmadu.
Babban na hannun daman Shehu na Alƙadi Iyad ne. Kusan in ka ɗauke halifar Alƙadi Iyad ɗin, ɗansa Shehu Muhammadu ɗan Alƙadi Iyad, to shi ne na biyu a makusanta Shehu na Alƙadi Iyad, Shehu Ahmadu Algarnaɗi. Wasu ne masa alkunya da Abu Ja'farin, wasu ne masa alkunya da Abul Abbasi. To isnadin namu zuwa gare shi ya gangara. Daga hannunsa kuma kai tsaye ya karɓa hannu da hannu, baki da baki, fuska da fuska daga shi mai ashafar.
Wani mutum.
Shehu na Alƙadi Iyadu ɗan Musa, jikan ya hasuba.